Big Ladies kashi na biyu. Cikin tsiwa da rashin kunya Jidda ta ce, "Da ka bar shi ya taɓa ni ɗin, wallahi da ka ga yadda zan muku a gidan nan, domin wallahi mun fi ƙarfin ku." Baki Imran ya buɗe zai yi magana suka ji muryar daddyn su yana saukowa tare da Ami. Ga dukkan alamu waya yake, saboda yadda yake magana cikin fara'a da jin daɗi. "Tom, shi kenan, ba damuwa son, Allah ya kai mu," ita ce kalmar ƙarshe da Daddy ya ce yana yanke wayar da suke. Ya ƙarasa saukowa cikin girmamawa suka gaida shi. Ya amsa masa fuska a sake, ba wani matsala a tare da shi. Bayan sun gama gaida shi ya fice tare da cewa Imran ya same shi a waje. Da to Imran ya amsa. Ita ko Ami ta samu guri ta zauna, kallonsa ta yi bayan sun gama gaida ta. Ta ce, "Me yake faruwa a nan? Tun ɗazu nake jin hayaniyar ku." "Ba komi Ami," cewan Sagir. "Ok," kawai ta ce tana ɗaga wayarta da ke ringing. Cikin ɗaukin mai kiran ke faɗin, "Ammi, wai jibi Big Bro zai dawo? Yanzu Daddy ke gaya min." Jim amma ta yi kamun ta ce, "Eh, jibi zai dawo insha Allahu." "Wow, Amina, Allah ya kawo shi lafiya." Kawai Ammi ta ce tare da yanke wayar. Kallon ta suka yi suna haɗa baki wurin faɗin, "Waye zai dawo, Ammi?" "Your big brother." Ido suka zaro a tare suna faɗin, "What?" Imran da ya kai bakin ƙofar fita falon da jin kalaman Ami sai da ya buge kanshi da ƙofa a razana, shi ma ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kamun ya rufe bakin shi Sagir ya ce, "Mun shiga uku." Ita ko Jidda ido ta zaro kannan ta saki wani munafikin murmushi suna kashewa juna ido ita da Lawisat, amma fa ƙasan zuciyarta kamar yayi bindiga saboda fargaba. Jiki ba ƙwari Imran ya bar falon zuwa inda daddyn suke neman shi. Shi kwa Khalil murmushi kawai yana cije lips ɗin shi na ƙasa, a ran shi yake faɗin, "Allah ya dawo da shi lafiya, ai shi ne daidai ku." Duk bayan sun gama cin abincin dukkan su tashi suka yi. Kowa ya nufi bedroom ɗin shi, fargaba far ransu har da Amin tasu a cikin masu fargaban zuwan wannan big brother ɗin. Ita ko yarinyar da ta kira Amin a waya, tunda ta ji tabbacin yayan nasu zai dawo, ta yi wurgi da waya lokaci ɗaya ta sa ihu tana rawa, domin ko ba komai zai tarwatsa tarkacen da Amma ta ajiye masa a gida. Abuja. Zila ce na fitowa gidan ta nufi inda ta hangi Sharif zaune akan ɗaya daga cikin kujerun da ke gurin. Ƙarasa ta yi cikin tafiyar ta mai matuƙar jan hankali da natsuwa. Zama ta yi a gefen shi tare da yi mai sallama. A hankali ya ɗago yana kallon ta kannan ya sakar mata murmushi ce, "Sai yanzu kika zo? Sorry my brother. Me ya faru ka zo nan kai kaɗai ka zauna?" "Ba komi. Kawai na yi ra'ayin zama ne a nan. Ina su Umman Saudat ɗin da suka zo? Ko suna ciki ko sun wuce?" "No, suna ciki." Ai ni suna bani mamaki ƙanwata. Wai Saudat suke so na aura a dole. Ban san me haka yake nufi ba. Kuma na rasa yadda zan yi da su wallahi, shi yasa na kira ki, please ki ban shawarar yadda zan yi." Ya ƙarasa magana cike da damuwa. Zilat kallon shi ta cike da tausa ta ce, "Yaya, idan fa baka son ta, kar ka takura ma kanka. Tunda ba su ne za su zauna maka da ita ba, kai ne. So ba wani ɓoyo a nan, kawai ka gaya musu gaskiya." "Wace gaskiya zan faɗi Zilat? Kin dai san ban isa na ce ba zan aure ta ba. Haka kuma baka isa ka yi auren dole ba," Zilat ta faɗa a zafafe. Ido kawai Sharif ya bi ta da shi domin ya san da ya matsa za a ci kansu. Murmusa ya yi kannan ya ce, "To shi kenan na ji, yanzu kawo ta mafita." "Ok, ka bar min maganar, zan san yadda zan yi." "In fa ƙanwata, kar ki yi abin da za a ji kunya please, na san halinki." Zilat da har ta bar gurin ta fara tafiya ta jiyo tare da yi mai ɗan gajeren murmushi ta yi tafiyar ta. Shi ma tashi ya bar gurin yana addu'a Allah ya sa kar ta janyo wata fitina. Japan. Wasu tsala-tsalan motoci ne ke sharara uban gudu akan wani dogon titi da zai kai su babban asibitin sojoji. Tun daga nesa duk wanda ya hangi motan yake ɗari-ɗari ya ba su hanya saboda gudun shiga matsala. Kowacce daga cikin motocin na ɗauke da namba mai GAA. A haka har suka shiga farfajiyar asibitin. Tun kafin motocin su gama faki wasu daga cikin sojojin suka shiga durowa suna zagaye motar da ke tsakiyarsu, sai mazurai suke kamar wasu namun daji. Bayan sun gama daidaita fakin ɗinsu ne suka ƙarasa fitowa tare da buɗe motar tsakiya. An ɗan ɗauki lokaci da buɗe ta amma ba wanda ya fito daga cikin mutanen, ko sai zagaye suke. Wasu ko na leƙowa, har waɗanda ke cikin room ɗin leƙe suke su ga waye wannan. Ana haka ne aka zaro ƙafa ɗaya kafin aka sake zaro ɗayan. Fitowa ya gaba ɗaya na ƙarewa asibitin kallo, shi ko mutane na ƙare mishi kallo. Babu shakka ya haɗu iya haɗuwa, kyakkyawan saurayi namiji ajin farko, ƙaƙƙarfa, gashi kuma dogo amma ba sosai ba, kuma fari ne, ya sha gilashi sa ba za a iya ganin idanunsa ba, amma yana da kyakkyawar fuska.
Dan tsaki ya mara sauti kannan ya juya cikin tafiyar majiya ƙarfi da kuzari, haka ya doso cikin asibitin, fuskar nan tashi a murtuke kamar an aiko mishi da mala'ikan mutuwa. Wasu daga cikin sojojin ne suke take mai baya har ya ƙarasa inda za shi. Wani ofis ya buɗe ya shiga ba tare da neman izini ba, kawai ya faɗa. Cikin sauri doctor ya ɗago kai don ya ga waye zai shigo mishi kai tsaye ba tare da neman izini ba. Murmushi ya yi ganin wanda ya shigo, cikin ranshi ce, "Daman na san sai kai ɗin, ɗan rainin hankali." A fili kuwa sai ya ce, "My lovely friend, saukar yaushe?" Shiru ya kamar ba zai magana ba har sai da doctor ya haɗe rai kan ne ce, "Ina amana ta, Sadiq?" Murmushi Dr. Sadiq ya ce, "Amanan ka na nan, Ashfaq, tana samun kyakkyawar kulawa kuma na sa ran samun lafiyarta a kowane lokaci insha Allah." Ajiyar zuciya Ashfaq ya sauke kannan ya ce, "Okay, that's good, my friend." Bai ƙara cewa komai ba. Ganin haka ya ce, Dr. Sadiq miƙa ya ce, "Mu je ka ɗan duba ta ko?" Cikin sauri ya ce, "No, ba sai na duba ta ba, I'm busy right now. Saboda gobe nake son koma Najeriya, kawai ka kula da ita yadda ya dace please, Sadiq." "Ok, insha Allah za a yi abin da ya dace, abokina." Juyawa ya miƙa hannu, ɗaya daga cikin sojojin da suka shigo ofis ɗin tare ya bashi wasu manyan jakunkuna guda uku ya miƙa wa Dr. Sadiq. Karɓa yana dubawa, biyu daga ciki kaya ne da aka yi wa amanar shi da kuma wasu irin su kayan da ake saka mata da mayukan shafawa, ɗaya kuma kuɗi ne a ciki masu yawan gaske. Ajiye biyun Dr. Sadiq a gefe kannan ya miƙa wa sojan tare da kallon Ashfaq. Ya ce, "Ba kai kaɗai kake son aikin lada ba, ni ma ina so, saboda haka kar ka ƙara yunƙurin bani kuɗi, in ba haka ba za mu samu matsala." Ɗagowa Ashfaq yana kallon shi cike da murmushi domin yana jin aminin nashi sosai a ranshi kamar yadda shi ma yake son shi. Girgiza kai kurum ba tare da ya ce komai ba ya miƙe bar ofis ɗin, shi ma Sadiq girgiza kai kawai domin ya san ba zai yi magana ba. Tafiya yake cikin sauri da kuzari yayin da dandazon sojojin ke take mai baya bayan fitowar shi daga cikin asibitin. Ya yi daidai da parking ɗin motar su Tina, a hankali suka fito tare da nufar cikin asibitin, kowacce ta yi shiga ɗaukan hankali, wanda duk ta bayyana siffan jikinsu. Duk inda suka wuce sai an bi su da kallo na ɗaukan hankali, yayin da su ko hankalinsu ya tafi wurin Ashfaq da ya fito daga ofis ɗin Dr. Sadiq. Cikin sauri Kushfa ta tare gaban shi tare da faɗin, "Hello, handsome man." Tsaya cak amma bai ɗago ba, a ran shi yake faɗin, wace mai ƙarar kwana ce wanda ta tare shi haka? Cikin sauri Kaftin Harun ya zo gaban shi da niyyar saukewa Ashfaq kwandon rashin mutunci. Amma damƙar da ya ga mai gidan nashi ya yi wa gefen kanta tare da wurgi da ita gefe ɗaya ya sa shi kasa abin da ya so ya mata. Cikin zafin nama sauran sojojin suka yi mata rubdugu za su dake ta. Ɗaga musu hannu ya yi suka bar ta nan kwance. Tsananin tashin hankali da baƙin ciki ya hana sauran motsi, sai da Ashfaq ya wuce da tawagar shi kannan suka samu kuzarin ƙarasa gurinta. Hankali a tashe suke faɗin, "Wallahi ta mutu, mun shiga uku." Cikin sauri nurse ɗin da ke wurin suka ɗauke ta aka yi emergency room da ita. Dukansu sun shiga damuwa yadda Ashfaq ya yi wa Kushfa. Saniyan ta ce, "Wai me ta yi mishi ne da zai mata wannan zaluncin?" Kafin sauran su yi magana suka ji muryar wani saurayi yana faɗin, "In dai GAA ne, wallahi kaɗan kuka gani, domin ya tsani mace ta raɓe shi a rayuwar shi. Ya tsani mata sam, ba sa gaban shi, kuma duk macen da ta yi gigin shiga sha'anin shi wallahi sunanta sorry, kuma ba abin da za a yi mai. To fa da me yake taƙama yake wannan cin zarafin? Baya taƙama da komi, kuma fa mutumin kirki ne, yana da son mutane da taimakon na ƙasa da shi, sai dai baya ɗaukan wargi kuma baya shiri da mata, yana kaiwa nan ya tafiya shi." Risha ta ce, "Ai ko sai na yi maganin ka ko ta ya ne, sai ka raina kanka sabida mace, wallahi sai ka nemi mace da kanka. Cikin tsananin azaba da raɗaɗi zan saka ka ka nemi mace, da ni kake zancen." Inda Tina ta karɓi zancen da cewa, "Na tsani irin waɗannan mutane masu ji da kai." Saniyan ta ce, "Amma fa ya haɗu gaskiya, domin na ƙyasa." Harara suka bi ta da shi, ta yi dariya tana faɗin, "Kai, da wasa nake muku fa." Suka zauna suna jiran farfaɗowar 'yar uwarsu. Lagos, tun da gari ya waye Jidda da Amin suka shiga kicin sabida shirin tarban Big Brother. Sun jima suna haɗa mishi abinci kala-kala masu ƙayatarwa, duk da sanin ba lallai ya ci ba, amma za a yi ko don a burge shi. Bayan sun gama, Jidda ta fito falo ta samu Lawisa zaune tana kallo ita da Yusra, yayin da samarin gidan suka je ɗaukan Big Brother ɗin dan ya sauka. Sagir ne kawai a gidan. Kallon Lawisa Jidda ta yi tare da yi mata alaman ta zo da hannu. Aiko ta tashi ta bi ta zuwa bedroom ɗinta. Kallon juna suka yi, Jidda ta buɗe baki za ta yi magana kenan suka ji da motoci a gidan. Sai jiniya ke tashi kamar za su tada gari. Ido suka zaro a tare suka ce, "Big Brother ya iso."
Kamun sai wani yunƙuri suka ji ihun Sagir yana tarban yayan nasu. Cikin sauri Jidda ta faɗa bathroom, yayin da Lawisa ta zauna tana jiran fitowar yayan tata don ba za ta iya fita ita kaɗai ba. Shigowa suka yi cikin falon gidan, hannun shi cikin na daddyn shi, suna fira a hankali suna sakarwa juna murmushi, yayin da Khalid, Suraj da Imran ke biye da su a baya. Amina ganin su ta taso cikin farin ciki tana, "Lale marhaban, lale my son, sannu da zuwa. Kun zo lafiya?" Ta faɗa tana ƙoƙarin riƙo hannun shi. Cikin sauri ya goce tare da watsa mata wani mugun kallo, ce, "Lafiya." A taƙaice ya haura part ɗin shi. Dukansu baki suka saki suna kallon shi har ya ɓace wa ganin su. Girgiza kai kawai Daddy ya kama ya ce, "Allah ya shirya min kai, my son." Ita ko Ammi shiru kawai ta yi tana murmushin yaƙi, amma ƙasan zuciyarta kamar yayi bindiga take ji. Hannunta Daddy ya riƙo ya ce, "Zo mu je ki zauna Salma, ki yi haƙuri don Allah, halin Ashfaq sai shi. Na rasa wani irin hali ne da shi haka mai wuyar sha'ani." Ya ƙarasa magana cikin rauni. Cikin kissa Ammi ta ce, "Haba mijina, ba komi wallahi, karka wani damu, na fa saba da halin kayana, to me abin tashin hankali a ciki?" Murmushi ya tare da rungumo ta jikin shi ce, "Na gode sosai da kika fahimce shi." Su kuwa ƙannen shi da ke gurin murmushi suka yi kawai kamun suka ce, "In dai ya Ashfaq ne, shi ne daidai ku wallahi. Ni na ma matsi in ga yadda za a fara caskarewa a gidan nan," cewar Imran. Dariya Siraj yana faɗin, "Ai wallahi akwai cakwakiya. Bari kawai mu zuba ido." Shi dai Khalil bai ce komai ba, wucewa kawai bedroom ɗin shi shi ma. Fitowa ta yi daga cikin bedroom ɗinta, ta ci kwalliyar ta bugawa a jarida kamar wacce za ta gasar kyau. Ta zubo attach ɗin nan har gadon bayanta. Ga tsinannun kayan da ta saka, komi na jikinta a bayyane. Cikin wani ɗan iskan taku na jan hankali ta nufi kicin tare da haɗa mishi abinci kala-kala. Ta ɗaura a tire ta nufi part ɗin shi. Cikin sa'a ba kowa a falon, haka yasa ta wuce bedroom. Nan ma bata ga kowa ba, amma ƙarar ruwa take ji a bathroom ɗin, shi ya bata tabbacin yana ciki. Kamin ta yi wani motsi kawai ya buɗe ƙofa ya fito ɗaure da towel a ƙugun shi da wani ƙarami a hannun shi. Yana tsana sumar kanshi, sam bai kula da Jidda da ke tsaye tana ƙara kyakkyawar halittar shi kallo ba. Gabaki ɗaya ta ba da gaskiya a gare shi, ko ƙiftawa ba ta yi. Ba komai fi ɗaukan hankalinta ba kamar farfaɗan jikin shi da ke lulluɓe da kyakkyawar suma mai laushi da sheƙi. Sai kuma ta kalli fuskar shi da ke ɗaure yana goge sumar kanshi kuma yana lumshe idanun shi. "Wow," shine abin da Jidda ke faɗi, domin ba ƙaramin tafiya da ita idanun shi suka yi ba, manya ne sosai, sai dai a lumshe suke, ko kuwa shine ke lumshe su. Ta jima tana kallon idon shi da kyakkyawar fuskar shi kamun ta mayar da idonta setin ƙugun shi, inda ta ɗaura idonta akan joystick ɗin shi. Wasu wahalallun yawu ta haɗiye tana ƙara ware idonta.